Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 89. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sahabbansa da wanda suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 89, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 88, mun dakata ne daidai inda yayi saurin katse Ammi ta hanyar cewa, "Ni ban san ma da wani gata da take da shi ba. Ammi, ki duba fa, a cikin ku fa babu wanda ya ƙoƙarin taya ni nemo ta, nemo matata. Kowa hidimar biki ya sanya a gaba. Ke, Daɗi, Iman, Musti, Umman su." Sai kuma ya shiru tare da dunkule hannuwansa ya naushi iska. "Amma babu komai, zan ci gaba da neman ta ko da kuwa hakan zai yi sanadiyar rayuwata. Dama kin ce kar ma na kuskura na sake zuwa gare ki matsawar ma ba Sa'adin zan tafi nema. To, ni zan tafi neman matata tunda ni ta zame min dole." Masu saurare, a littafin da ya gabata, kamar in ban manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudu, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wannan baiwar Allah mai suna Maryam Muktar. Yaka. Ya ƙarasa maganarsa kamar ma zai zub da hawaye, wanda hakan ya sa kukan umman Sadin ya tsananta. Iman ta ƙaraso ita ma, "Ya idan Allah ka ba na son jin komai daga bakinki, ke ma aurenki ne a gabanki, ku banni ni kaɗai ɗina ma na isa nemo ta a duk faɗin duniyan nan." Ya ƙarasa magana tare da sanya kai ya bar ɗakin. Umman sa ta fashe da kuka, abubuwa gaba ɗaya sun bi sun cakuɗe mata gaba ɗaya, duniyar ta tsaya mata cak, gaba ɗaya kalmominsa na mata wani nuni ne da bata damu ba da ɗayar cikinta ba. Yarinyar da ita kaɗai ma ta san iya wahalar da ta sha a kanta, duk duniya babu wanda zai so Sa'ad kamar ita, dan ita ce sillar zuwanta duniya. Kuka take sosai har da shishsheka. Ammi ta rungumo ta a jikinta tana rarrashin ta, gaba ɗaya ta rasa ma me za ta ce mata. Tafiya yake, Musti na biye da shi a baya. "Me yasa kake yin irin haka ne wai? Gaba ɗaya maganganun ka fa babu ɗa'a a cikin su. Ko babu komai fa ba za ka fita jin ɗacin rashin Sa'ad ba." "Ƙarya kake, Musti." Ya juya a fusace yana nuna shi da yatsan hannunsa. Na ce ƙarya ne, wannan maganar banza ce. Tunda abun nan ya faru kaga hawayenta? Kaga alamar damuwa tare da su? Ko kaga ta nuna damuwarta? Sai yanzu da ta sake cin karo da masoyinta tana kuka saboda ta tsinci masoyinta cikin wani hali. Yake ya kira sunan Musti tare da riko tafin hannuwansa ya ɗora a daidai saitin zuciyarsa da ke dokawa da ƙarfi. "Ka ji da zuciyata ke beating ko? Zuciyata na bugawa ne akan Sa'ad, wallahi duk na fi kusanta da buƙatar ta halin yanzu. Allah na roƙe ka ka sake Allah na roƙe ka ka sake wulaƙanta rayuwar Zee da ta yi sillar raba ni da matata. Ya Allah, kar ka sassautawa lamuranta. Allah ka sake haɗa ta da mugayen alkaba'i iri-iri." Eke, kar ka yi haka. Musti ya saurin ɗaura hannuwansa akan bakinsa domin dai bana son domin hana shi ƙarasa abin da yake son faɗi. "Ko babu komai ma zai ‘yar uwarka ce fa. Alaƙa ta zumunci ta haɗa ku, bai kamata ka nema mata halaka ba. Ta ci darajar dangantakan da ke tsakanin ku kai ku yafe mata abin da ta yi maka. Kama barta ta ji da lalurar da ke damunta, ba sai ka nema mata wani ba." A matuƙar harzuƙe fisge hannuwan Musti daga bakinsa, ya ja tsaki juya ya soma tafiya. Ya bar Musti tsaye a gurin yana kallon sa cike da tausayawa. Kai tsaye gurin motarsa ya zarce, ya shige ya fisge ta a guje bar harabar hospital. Har zuwa washe gari Taufik ma bai farfaɗo ba. Gabaki ɗayan uwa na tare da shi ana ta yi masa addu'a. AK ya ma sake zuwa ya duba yanayin jikin nasa. Yayin da Amin ta buƙaci a kawo mata ruwa cikin kof, ta yi addu'a sosai ta haɗe da ɗago kansa ta bashi ya sha, sannan ta shafa a kansa zuwa fuskarsa. Haka ta dinga yi masa har tsawon wani awanni 8, sannan aka samu ya sauka, ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya yayin da ya zo sauka zuciya haɗe da dafe gefen kansa da ya ji yana matsanancin sara masa. Sannan a hankali ya ware kyakkyawan idanuwansa a saman silin ɗin ɗakin. Zuwa wani lokaci ya soma kallon ɗakin da jama'ar da ke tsaye a kansa sun yi masa tsuru da idanuwa suna kallon sa. Addu'a still dai Amin ke yi tare da sauran jama'a da ke tsaye a kansa suna masa addu'a, yayin da Shema ke zub da ruwan hawaye tana karanto duk addu'o'in da ta zo bakinta tana shafa masa saman goshinsa. Salima ma addu'a take tana ci gaba da kuka, tana son isa inda ma yake kwance amma ta kasa aikata hakan. Gudun ma kar AK ya iske ta a gurin yayi mata wata banzan fassara ta daban. Tana ji a ranta gara ma ta tsaya ma inda take ta ci gaba da yi masa addu'a. Ɗagowa a hankali saboda jin kansa da ya akan cinyar mutum. Karab suka yi fu'a idanuwansa ya tsarke cikin idanuwanta. Cikin idanuwan wata daban da ba Salimarsa ba.
Da zuciyarsa ta ci karo da ita. Ƙoƙarin tashi yayi a matuƙar tsorace, ya ci gaba da kallon jama'ar ɗakin. Daga ƙasan zuciyarsa yake tunanin ko wace ce wannan matar da ke tare da shi ba Salimarsa ba. A hankali kuma komai ya shiga dawo masa daki-daki lokacin da idanunsa ya sauka kan Salimarsa da ke tsaye tana kallon su, tana zub da hawaye, wasu na sake gangaro mata. Ita ɗin ma ƙwayar idanuwan shi take kallo, ƙirjinta na wani irin bugawa dab dab. Sautin muryar Ammi ya ji ta doki cikin dodon kunnensa, wanda ya sa ya ɗauke idanuwansa kan umman sa ɗin ya maida kanta. Tabbas wannan ‘yar uwarsa ce mafi soyuwa a rayuwarsa. Taufik ɗina, Ammi ta kira shi, ya kasa amsawa illa ma idanuwa da ya zuba mata. Ta matso kusa da shi sosai. Ka yi min magana don Allah. Ina kwaɗayin na ƙara jin sautin muryarka a cikin kunnuwana domin tabbatar da dawowarka cikin wannan duniyar. A hankali ya buɗe bakinsa da ƙyar ce, "Anti Baraka," ya kira sunan Amin cikin sanyin muryarsa mai daɗin sauraro. Ina Hajiyata, ina umman Mahmud da Mahmud suke? Take shi ma ta tsinci kanta cikin mummunar faɗuwar gaba sakamakon abin da ta ji ya ce, wani sabon tashin hankali ne ta tsinci kanta a cikin. Ammi ta ce, "Masha Allah, Allah abun godiya, Allah mun gode maka da ka nuna min wannan rana, alhamdulillah, ashe dai zan sake riskan farin ciki irin wannan." Kowa a ɗakin babu abun da ke furtawa sai kalmar alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan ranar. Ammi ta ci gaba da magana bayan ta sake yin kusa da shi sosai tana fuskantar shi. Abin da nake so ka fuskanta, na san bayan halin da ka tsinci kanka a cikin jirgi baka cikin natsuwarka, duba da yanayin tambayar matarka da ɗanka da kai a halin yanzu. Alal haƙiƙa gaskiya mun rasa Hajiya a sanadiyar labarin mutuwar ku da muka samu labari. Nan dai ta shiga labarta masa abubuwa da suka faru tun daga farko har ƙarshe, yayin da shi karan kansa kwakwalwar kansa ke hasko masa wasu abubuwan kafin jirgin su ya ƙone. Shi dai ya san yana rungume ne da matarsa a wannan lokaci, rungume kawai yake da ita, amma gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa na gurin Salima, yana tunanin halin da za ta tsinci kanta idan ta ji labarin mutuwarsa. Ya ji wani abu tamkar ma guguwa ya raba tsakaninsa da matarsa zuwa wani lokaci. A wani ɓangare kuma daban inda kanshi ya bugi wani makekin dutse, daga nan dai bai sake sanin ma abin da ya faru da shi ba. Hawaye ne kawai Taufik ke zubarwa yana sake hasko wannan tashin hankali mai girma da ba zai taɓa mamancewa da shi ba. Yayin da Shema ke faman kallon su tana son gano wasu abubuwa da ke faruwa daki-daki idan ma za ta fahimci zantuttukan da Amin ke yi. Matarsa da ɗansa sun daɗe ma da rasuwa. To wace ce wannan Salima da ta yi sanadiyar dawo da shi cikin duniyar tunaninsa? Wanda idanuwanta ya yi iya ƙoƙarinsa na ya ga ya dawo da shi, abin da ya faskara har ma mutuwa ta riske shi. Hawaye yake ta zubarwa sakamakon rasa ma mahaifiyarsa da matarsa da ɗansa da ya yi. Sannan ya maida ganinsa ga Salimarsa mafi kusanci da zuciyarsa da ke tsaye har a wannan lokaci kuka take haikan. A hankali ya fito ta da hannuwansa alamar ma ta zo gare shi. Hawaye take zubarwa tana ci gaba da kallonsa, ta ma kasa zuwa ma inda yake, har ma sai da Amin ta ce, "Salima, ki je gare shi dan Allah, da taimakon Allah da taimakon ki muka samu wannan farin ciki da muka daɗe da fidda rai da samunsa. Dan Allah ki taimaka ki je gare shi ya ƙara samun natsuwan zuciya." A hankali Umman Sadin ta soma ɗaga kafafuwanta domin dai isa gare shi. Tana ƙarasuwa ta samu guri ta zauna daga bakin gado tana satar kallonsa, wanda shi ɗin ma kallonta yake cike da tausayawa, sai dai fa shi ba wannan zaman da ta yi ya so ba, ya so ne ta ƙaraso ta rungume shi a jikinta, amma duk da haka sai da ya kamo tafin hannuwanta cikin nasa ya dinga massaging ɗin a hankali a hankali, yana ci gaba da dubanta tare da jin wani irin sauyi na daban a gaba ɗaya ilahirin sassar jikinsa. Ta ko ina a jikinta ji yake sharƙaf da ruwa, gumi tun daga saman har ƙasanta. A hankali ya soma magana cikin sanyin murya yayin da idanuwansa ke kanta. "Salima," ya kira sunanta tare da kai hannuwansa yana shafa cikinta. "Salimat, ina cikina? Ina baby na da na barki da shi? Ina abun da kika haifa min? Tashi mu je, a yau zan sake dangana kaina ga mahaifinki a karo na biyu domin ya bani aurenki, dan muddin ma ina raye ke ce abokin rayuwata. Ba zan iya rayuwa da kowace irin mace ba matuƙar ma ba ke bace." Ya tashi daga zaunen da yake akan gado tare da janyo hannuwanta ya soma tafiya da ita yana mata magana. Sun yi taku ɗaya zuwa biyu kenan suka ji Shema ta buga wani irin salati mai ƙarfi tare da fashewa da wani matsanancin kuka mai ƙarfi. Wani irin tafasa zuciyarta take tamkar ma ana ɗiga mata ruwan dalma. A ƙirjinta kuma tamkar ma zai faso waje saboda tsananin tashin hankali da kishin da ya biya tunnuƙe mata zuciya. Ta dube shi tana hawaye ta ce, "Mahabub, ni kuma ina makomar aurena da kai? Me kake tunani a kaina?" Wani irin kallo Taufik ɗin yake binta da shi mai cike da tsantsar mamaki da tashin hankali, sannan ya nuna ta da yatsan hannunsa. "Ke kuma daga ina? Aure fa kika ce, waye mijin naki a nan?"
A ina ma na san ki da har ma kike min wannan zartattukan waɗanda ma ƙwaƙwalwata ba za su iya ɗauka ba? Ban san ki ba, ban san daga ma inda kike ba, asali ma yau ce rana ta farko da na soma ganin ki a rayuwata. Cikin rawar murya ta ce, "Na sani, na sani, na sani Mabu, ba za ka taɓa tuna ko ni wace ce a gare ka ba, sannan ma ba za ka taɓa sani na ba da matsayina a gurinka ba, tunda dai ka yi losing ɗin memory ɗinka na tsawon shekara masu yawa da suka gabata. Amma fa ka sani ni matarka ce ta sunna da igiyoyin aurenka uku ras suka rataya a kaina. Sannan kuma muka rayu tsawon shekaru tare. Tsawon shekarun ma da muka yi rayuwa da kai, na kasance ne ina maka wani irin so da uwa kaɗai take ma ɗanta. Amma bayan haka babu wani mutum da ya isa ma wani. Kullum kuma ina maka fatan samun lafiya domin sanin wani abu da ya dangance ka da danginka. Sanadiyan ƴaƴana ka samu garkuwa da ci gaba a rayuwa ta doron duniya. Yayana shine silar komai da ka sama a yanzu. Yayana ya yi wahala da kai daga ƙasar haihuwarka har zuwa wata ƙasar daban ba tare da san ko kai waye ba. Ya inganta rayuwarka a lokacin da kai kanka ba za ka iya baka san ma halin da kake ciki ba. Amma dan yanzu ma ka dawo hayyacinka shine za ka manta da ni?" Cikin abun da bai fi saƙon 2 ba, gumi ya rufe shi, ya ɗimauce. Cikin ƙarfin hali irin nashi ya buɗe baki yana son furta kalma ɗaya, ko da guda ɗaya ce ta fito daga gare shi. Amma ya kasa, baya ga girgiza kanshi kawai da ya dinga yi yana kallon ta da Ammi da ke tsaye a kansu tana kallon su cike da matsananciyar tausayawa, dan ta san wani tashin hankali ke ƙoƙarin sake kunnowa a cikin rayuwar ɗan uwan nata. Shema ta ƙaraso inda Amin ke tsaye tare da kamo hannuwanta cikin nata tana zub da hawaye. "Haƙiƙa na san yayana ya yi kuskure a rayuwarsa. Kuskurensa kuwa shine amincewa da yayi ya aura min ɗan uwanki, alhalin ya san yana cikin damuwar. Da watan wata rana ko daren daɗewa zai iya dawowa hayyacinsa, wanda gashi hakan ya kasance. A yau abubuwa masu raɗaɗi da ciwo suna ƙoƙarin dawowa cikin rayuwata, ciki kuwa har da ma ciwon zuwan wannan rana da Mahbub ɗina zai tabbatar min da dai bai san ni ba, ko sanin auren sa ma da ke kaina bai yi ba, ballantana ma har ya san matsayina." Ami ta riƙe hannuwanta sosai cikin nata, jikinta na kyarma. "Ki daina kuka haka, ni kaina na tabbatar da ke ɗin matarsa ce, duba ga yanayinku a lokacin da bai dawo hankalinsa ba. Dole ne kuka saboda na so mu hango ƙarshen zamana da shi ne, duk da ma ban so rabuwa da abin da na rayu da shi sama ma da wasu shekaru ba a ƙanƙanin lokaci. Amma ya na iya? Mun rayu tare da Mahabub. Mahabub mutum ne mai fara'a da sanin darajar ɗan adam. Sannan kullum muna tare da shi, sai dai fa idan ma baya ƙasar. Komai tare muke, matsawar ma muna guri ɗaya. Ba mu taɓa yin nesa kamar irin yadda ma muke a yanzu ba. Yau a ce mun haihuwa da shi. Na san ko yaran mu ya kalla ma wannan kawai ya isa ya tabbatar masa da matsayina a gurinsa." A sanye Amin ta katse ta, "Kar ki ci haka, ke ma dai ki daina waɗannan zantuttukan. Yadda kuka yi mu'amalar ku kaɗai ma zai sa ya iya kan yadda kuka yi mu'amalar ku kaɗai zai sa ya iya kankarewa. Amma zancen aurenki da ke kansa yana nan har yanzu, kina nan a matsayin matarsa." Take ya ji zuciyarsa ta tsaya cak, gaba ɗaya mata ma daina bugawa na wani lokacin. Sannan a hankali ta ci gaba da buga da ƙarfi-ƙarfi. Maganganunta ma ba iya kunnensa kaɗai ya tsaya ba, har cikin zuciyarsa yake jin komai. Ya soma ƙarasuwa gare ta yana son ta ƙaryata abin da ta ce ya zama ƙarya ne, ba gaskiya ba ne abin da kunnuwansa suke jiyo masa. "Wani irin aure kuma?" Tun kafin ya ƙarasa gare ta Amin ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ka tsaya. Ka tsaya ko kuma ka samu guri ka zauna. Zancen aurenka da ita gaskiya ne, tabbas babu ƙarya." Ta ƙarasa magana tana mai da idanuwanta kan Shema. "Zan so na ji yadda ma aka yi kuka tsinci ɗan uwana da kuma irin taimakon da kuka masa." Tunda Ammi ta tsaida shi yake aika wa Shema wani irin kallo mai tattare da al'ajabi, yayin da har a lokacin hannunsa ke cikin na Umman Sa'ad, wacce ke tsaye sai kifkifta idanuwa take yi. Da sake zurfafa tunanin rayuwarta da tarin soyayyarsa gare ta. Banzartar da rayuwarta da ya yi sanadiyansa iyayenta, danginta, tana wasafa ina ma makomai komai da ke faruwa a halin yanzu ƙarya kunnuwanta suke jiyo mata, ba gaskiya ba ne. Taufik ɗinta bai da auren kowace mace a kansa, za su yi rayuwarsu daga ita sai shi. Yadda Saliman ke zurfafa tunaninta haka ita ma Shema ke tunani, sai dai nata tunanin ya sha bamban da wanda Saliman take har zuwa sanda mata matso kusa da shi suna fuskantar junansu. "Ka daina tantama ko jin mamakin abin da na ce, ni ɗin matarka ce Mahabub."
Ta ci gaba da kallonsa tana zurfafa tunaninta. Gidanta da rayuwar da suka yi, ina ma a ce wannan abun da ya faru da ta zo su tafi ne, da yanzu dutsiya suna tare kwance guri ɗaya ko zaune suna hira da mijinta, ma'abocin zolaya da ƙoƙarin danne fushinsa. Take ta fara tariyo rayuwarsu da suka yi a baya da dalilin haɗuwarsu. Asalin faruwar wannan labari, ko in ce wannan lamari, mu asalin 'yan ƙasar Najeriya ne, kasancewar mahaifinmu haifaffen Najeriya ne. Mahaifiyarmu ce haifaffiyar ƙasar Koriya gaba da baya. Karatu ne ya kawo mahaifinmu Injiniya Nura ƙasar Koriya har Allah ya haɗa shi da mahaifiyarmu mai suna Paulina. Paulina ita ce ɗiya ta uku a gurin iyayenta, wanda tun ga kanta iyayenta suka tsaida haihuwa a tsarinsu yara uku sun ishe su rayuwa. A lokacin Paulina ce ta soma nuna wa mahaifinmu soyayya ta fitar hankali, saboda a kallon farko da ta soma yi masa ta ji Allah ya ɗauki soyayyarsa ya saka mata a cikin zuciyarta. Ta yadda ta amince da soyayyarsa, ta yadda take jin ba za ta ma iya haƙura da shi ba. Ba ta yi sanya a gwiwa ba gurin sanar masa, inda shi kuma ya ƙi amincewa da hakan. Ya nuna mata ba zai iya soyayya da ita ba saboda addini da alaƙarsu ba ɗaya ba, asali ma uwa uba al'ada. Ta bi shi ta yi magiyar duniya da salon jan hankali, amma ya ƙi yarda saboda huɗubar mahaifinsa gare shi, domin kafin ma ya zo ƙasar Koriya karatu da ƙyar mahaifin nasa ya yarda, har sai da ya yi masa alƙawarin ba zai saurari kowace yarinya ba, abin da ya kai shi shi zai yi ya dawo ƙasar. Wannan rashin amincewarsa ya sa ta shiga tashin hankali, daga ƙarshe ta yanke shawarar gaya masa ta haƙura da soyayyar su zama friend kawai, nan ma ya ƙi yarda. Haka ta dinga yi masa naci akan naci, naci akan naci, tunda ma ba zai karɓi soyayyarta ba to su zama friends. Don wannan alaƙar abotaka ta yi amfani ta zama matantaka. Kafin zuwa wani lokaci ma soyayya mai ƙarfi ne ta shiga tsakaninsu, wanda idan ma ɗaya baya ga ɗaya babu ma kwanciyar hankali. Bayan wasu lokuta kuma suka yi nasarar yin aure bayan wahalhalun da suka sha kafin nan suka samu mallakar junansu. Domin lokacin da mahaifinmu ya zo wa iyayensa da batun auren Paulina, ƙin yarda suka yi, daga ƙarshe dai suka hana shi komawa ma ƙasar Koriya gaba ɗaya. Wanda sanadiyan hakan mahaifiyarmu ta biyo shi ƙasar haihuwarsa, inda ta nuna wa iyayensa shi take so kuma duk abin da suke so za ta yi, ko da cewa suka yi mata zauna ƙasar Najeriya, matuƙar ma za su amince da aurensu za ta musulunta ta zauna. Da ƙyar dai da taimakon wasu daga cikin manya da dangi da mahaifinmu ya shawo kansu aka musuluntar da mahaifiyarmu, inda ma ta amshi sunan musulunci da Khadija. Suka ci gaba da rayuwarsu can a Najeriya a wani ɓangare daga cikin gidan. Bayan wani lokaci Khadija ta samu ciki, tashi kwance babu wuya a gurin Allah, har ma Allah ya sauke ta lafiya ta samu haihuwar ɗa namiji. Tunda ta haifi yaron ta hana kowa ma daga cikin dangi ɗaukarsa, har ma mahaifiyarmu, babanmu kenan, daga dai babanmu ma sai ita ke ɗaukar baby. Duk wani mai so ba za a bashi ya gani ba. Duk mai son ganin baby to sai dai isko shi cikin ɗan ƙaramin gadonsa ya gansa daga nesa, amma ba zai taɓa bebin ba. Har ranar suna, inda yaro ya ci sunan kakanmu wato Salis. Tun Paulina ta haihu mahaifinmu ya ɗauki son duniya ya ɗaura wa Paulina da kanta. Ganin hakan ya sa ta dinga bashi shawarwara su gudu su bar ma ƙasar ba tare da sanin kowa ba. Bayan suna da wasu watanni aka wayi gari Injiniya Nura sun gudu tare da Khadija da bebinsu. Dangi sun shiga tashin hankali matuƙa, daga baya suka raka su da addu'a. Komawar su Koriya babu daɗewa Allah ya wa Salisu rasuwa lokacin yana da wata 6 a duniya, don har ma ya soma takawa a hankali. Babu rashin lafiya, babu komai, kwana ne dai ya ƙare. Mahaifina ya yi matuƙar girgiza sosai, don ma ba a taɓa masa mutuwa ba a rayuwarsa. Kowa nashi na nan a raye. Haka Khadija har ta fi shi shiga ma tashin hankali, sai ta dinga nuna ko dan ma ta haife shi a Najeriya ne yasa ta rasa shi. Tun daga lokacin ta ci alwashin ita da ƙasar har abada, haka ma duk abin da za ta haifa masa ba za su taɓa taka ƙasar Najeriya ba, ta shi kanshi ma mahaifinmu ba za ta sake kuskuren barinsa zuwa ƙasar Najeriya ba. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin so da ƙauna da kulawa. Bayan haihuwar Salis iyayenmu sun daɗe ba su samu haihuwa ba, kafin nan daga baya suka samu haihuwar yayan Habib. A lokacin mahaifinmu ya samu ci gaba sosai a kowane ɓangare na rayuwarsa, don ma bai tsaya iya aikinsa kaɗai ba, har ma da harkokin kasuwanci zuwa ƙasashen duniya yana yi. Shekarunsa 5 da samun haihuwa Habib suka sake samun haihuwa kuma, har a lokacin mahaifiyarmu ba ta tunanin sake zuwa ƙasar mahaifinmu. Sakamakon wannan tsoron don kar a raba ta da mu take ji.
Shi kansa mahaifin namu da taimakon kasuwancinsa yake samun damar zuwa ƙasar haihuwarsa ya ga iyayensa ba tare da saninta ba. Mun taso cikin gata da kulawa iyaye sosai ta kowane ɓangare. Iyayenmu na ji da mu, duk abin da muke so shine muke mu. Mahaifinmu ya shahara sosai a ƙasashen duniya, don ma ba ƙaramin gwagwarmaya da rayuwa da ta aikin gwamnati har ma da riƙe mukamai na siyasar ƙasar yayi da taimakon mahaifiyarmu. Ina matakin jami'a Allah ya wa iyayenmu rasuwa sakamakon hatsarin mota da suka yi ta hanyar dawowarsu daga ofis ɗin jakadanci. A cewar mu mutane an kwance musu birkin mota ne saboda a halaka su. Mutuwan ta gigita mu ƙwarai da gaske, mun yi kuka kamar mai. Daga ƙarshe dai muka fawwala wa Allah komai, muka ci gaba da rayuwarmu. Yayana Habib ya ci gaba da bani kulawa da kuma abin da ya shafi fannin kasuwancin mahaifinmu, domin a yanzu shine kan gaba a komai, wanda zuwa wannan lokacin arzikin mahaifinmu ya zarta yadda ma ka tsinci naka arzikin lokacin da ka yi losing memory ɗinka. A lokacin Allah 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 na dinga yi na kammala karatuna domin dai na samu damar taimakawa ɗan uwana, wanda kullum yake nuna min ba zan iya komai a cikin lamarin ba. Ni kuma sai na dinga nuna masa zan iya, ai duk abin da ɗa namiji ya yi mace ma za ta iya yin fiye ma da haka. Duk lokacin da na faɗi haka sai dai ya yi shiru ko ya yi murmushi ya ce sai dai ma na yi aure mu taru da ni da shi da mijina mu tallafa dukiyar mu, amma ban da ni kaɗai. Ni ma na ce ya yi aure domin dai ya fi ni buƙatar haka. Ya Habib kyakkyawa ne ajin farko, don har ma ya zarta ni a komai. Hakan ya sa 'yan mata ke yawan kawo masa farmaki, amma sai ya ƙi. Haka na dinga yi wa ya Habib nacin aure, shi ma yana min naci ne aure. Mijina ya tallafa wa dukiyata, sai dai fa na yi murmushi na ce na ma fi son ma shi ya ƙara aure, ya fara aure before ni. A haka dai har Allah ya sa ni ma na gama karatu na soma taimaka masa. A shekaru 3 da rasa iyayenmu da muka yi, abubuwa da yawa suka fara faruwa, ciki har da soyayyar da muka yi da wani daga cikin ma'aikacin kamfanin mu, wanda hakan ya sa muka ɗan samu matsala da Habib saboda rashin amincewarsa. A cewarsa ba so na yake tsakaninsa da Allah ba, na canza wani. Na ce masa kawai na ji. Cikin hakan na fuskanci Habib tare da matsala, saboda a lokacin ya rame sosai sosai, ga yawan tunani da yawan ciwo, wanda wani lokacin ma idan yana tari har aman jini ne yake. Nan fa hankali na ya tashi, muka je ya ga likita. Doctor bai yi min bayanin komai ba, ya yi admitting ɗinsa, aka ci gaba da bashi kulawa da ɗaura shi akan magani, wanda duk daren duniya ni ce ke bashi magani kafin nan na kwanta. Gaba ɗaya na tattara dukkanin hankali na ma gare shi domin bana son na rasa shi. Lokaci zuwa lokaci ciwon nashi kuma duk lokacin da ya tashi ya dinga tari kenan da aman jini. A hakan a wata safiya ne Habib ya tashi da rashin lafiya mai ƙarfi, wanda ya fi dukkan sauran rashin lafiyar da yake, don wannan karin ma har da gudaje gudajen aman jini yake fitarwa. Muka isa ga likita da ke duba shi, aka soma bashi taimako na gaggawa. Ranar dai na tsare likitan kan lallai sai ya yi min bayanin cutar da ke damun ɗan uwana da yake aman jini. Cikin bayanan likita da yake min na ci wai ɗan uwana na ɗauke da cutar blood cancer, wanda yanzu cutar ta kai matakin da sai an zuƙe jinin jikinsa an sa masa wani sannan ma zai samu lafiya ya ci gaba da lallaɓa rayuwarsa da ta yi saura, don a halin yanzu ma ba zai wuce shekara 1 a raye ba, zai iya mutuwa. Hankali na yi mugu mugun tashi, na yi kuka awa raina ma zai fita, don lokacin gani nake shi kenan ma na rasa ɗan uwana. Na dinga zagin likitan ina cewa shine zai mutu kafin shekara 1. Haka na dawo masa tamkar ma mahaukaciya sabuwar kamu. Da ƙyar dai aka samu aka shawo kaina da taimakon likitoci, komai ya daidaita, aka ɗaura shi akan sabon magani da zai dinga rage tasirin ciwon a jikinsa. Lokacin na nemi likitan da ke kula da lafiyarsa akan kar ya sanar masa da yana ɗauke da wannan ciwon, inda likitan ya tabbatar min da ai ya daɗe ma da sani yana ɗauke da ciwon, dan dai yana taimakawa kansa sosai gurin zuwa duba lafiyarsa. Yanzu ma abin da yasa kika sani dan ciwon ya girma a jikinsa ne, da ma ba za ki sani ba. Lokacin da doctor ke min bayanin yadda rayuwarsa za ta kasance, ni nake kuka, amma shi ko ɗigon hawaye bai ma zubar ba. Allah ya sanya masa dauriya da ɗaukar ƙaddarar da ta same shi a cikin ganiyar ƙuruciyarsa. Gashi babu uwa, babu uba, babu dangin mahaifi sai na uwa, su ma ba wasu masu yawa ba ne. A kullum tsakanina da Habib kar na ƙara aure, kar na auri Hussein, na samu wani ko bayan ransa na aura. Haka ina jin son Hussein a raina na daina sauraron sa, na fi mai da hankali na gurin kula lafiyar yayana. Tashin farko abin da ya soma zowa zuciyar Habib bai wuce yadda za mu yi da tarin dukiyar da muke da ba, saboda shi already ma ya sanya wa rayuwarsa yana dab da kabari. Abu na farko da muka soma da shi Mu raba dukiyarmu gida uku, kashi ɗaya mu yi taimako da shi zuwa ƙasashen duniya, amma mu fara da ƙasar haihuwar mahaifinmu, duk da dai ba mu san ma asali daga wani jihar ma ya fito ba, amma muka zaɓi somawa da ƙasar Kano. A lokacin idan ba an ce maka Habib na ɗauke da cutar kansa ba, ba za ka taɓa yadda ba. Don irin kulawa da nake bashi da taimakon likita ya sa cutar ke ƙin nunawa a jikinsa kamar ma farkon kamuwar ciwon. Sai dai idan ciwon ya tashi ne za ka tausaya masa, amma in har ba ciwon ba ne ya tashi, Duk lokacin da ciwon ya tashi yana fita hayyacinsa, da yake zai ta aman jini ne gudaje gudaje. Ni kuma haka zan tashi in tashi hankalina na yi ta kuka, ina nema masa karatu, ina nema masa afuwa, ina masa karatun Alƙur'ani mai girma har ma zuwa sanda ma zai samu lafiya. Ya je ƙasashen duniya da dama da lalurar ciwon jikinsa, sannan kuma ya shirya tafiya Najeriya, inda ƙwarai na so bin sa ƙasar haihuwar mahaifinmu, amma ya hana ni, dole ta sa na haƙura, domin dai a lokacin bana kuskuren saɓa wa umarninsa, duk abin da ya ce haka za a yi. Tashin farko da ya isa Najeriya a jihar Kano jirgin sa ya sauka, don haka ya soma abin da ya kai shi ta fannin taimakawa marasa lafiya da marasa galihu da marayu. Ya je state ya kai 20 a yadda ya sanar min kenan. Daga ƙarshe ya zo jihar Lagos, inda a nan ne ya iske rai a hannun Allah. Baka san ma inda kanka yake ba, ganin farko da Habib ya yi maka ya ji ka shiga ransa. Ya daɗe sosai a kanka yana ƙare maka kallo cike da tausayawa. A lokacin ya ce bai ma san sanda ya dinga zubar maka da hawaye ba. Gashi da ganin ka ma an ga mutum mai kima da dattako, sannan siffarka ba ta yi kama ma da mutumin da ya fito daga gidan banza ba. Ya samu likitan ƙwaƙwalwar da ke kula da kai domin dai son jin dalilin shigarka wannan hali. A nan likitan yake gaya masa ka samu matsalar ƙwaƙwalwa, memory ɗinka ce ta taɓu, wanda dole sai an fitar da kai ma ƙasar waje sannan za ka iya dawowa daidai, nan ma watakila idan an yi dace. Gashi ban san kowa naka ba, tunda aka kawo ka babu ma wani wanda ya zo naka. Take Habibu ya ji zai iya ɗaukan nauyinka, amma ya sa a sanar a kafafen yaɗa labarai domin dai son binciko danginka. Kusan kwanaki 10 ana yaɗa labarai da hotonka a halin da kake ciki, amma ba a samu wanda ya san ma wani abu naka ba. Don haka Habib ya sanya hannuwa da taimakon likita ya taho Koriya da kai, inda kai tsaye hospital aka nufa da kai, aka shiga aka baka taimakon gaggawa. A nan likitoci suka tabbatar mana da kai losing ɗin memory ɗinka, wanda har ma ya wuce fahimtar su. Amma maybe ma idan ma ka haɗu da abin da zuciyarka tafi buƙata a rayuwa, ko wanda kai rayuwa da shi mai sosai, ko ka fuskanta wanda zuciyarka take matsanancin so, to zaka iya dawowa a tunaninka. Ni kan ya nake karatun ne, zaka iya dawowa tunaninka. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na 90, don jin yadda abin zai kasance. Kada ku manta labarin ya ɗauko gangara fa, ba za mu je 100n ba insha Allah. A haka dai za mu kammala.